Domin da ka zanna mutane sun lalace ka lalace tare, to gara ka tsira da kanka. Iyaka iya da kanka, in ji mata. Muna tare? To kuma ni ina ganin irin wannan lokacin yayi, ko da baka nisance su gaba ɗaya ba, irin kwamacalar dai da ake yi ga social media, to duk mai imani kamata ya kama kansa daga gare ta. Haka kawai mutum ke zuwa, wani ya sai mai waya, bai da aiki illa ya wancan da ƙarya da gaskiya, duk abin da wannan mai gidan na da ya sai mai waya dole ya yi bashi. Eh, sannan duk wanda ya san yana da wata ƴar azazza da mai gida ne, ko ta siyasa ko ta aƙida ko ta menene, to shi ko in yayi gaskiya kamar Ƙur'ani, dole ne ya soke shi. To kaga an yi adalci? Ba ya adalci. Kuma mafi yawan abubuwan da ake rubutawa ƙarerayi ne kawai. Ko kuma sai ka ga mutum ya ɗauko malami dattijo, kila malamin na ya yi jika da shi, sai ya kasawo cikin wata mugunyar sifa, ko ya haɗa shi da mace, ga shi rungume da mace, ko ya nuno shi yana rawa. Duk ba an yi ta yi ba, musamman zamanin AI ɗin nan. Wasu shekaru da mutum haka yi wa jama'a, ko babu mallanci a bai kamata wani rashin mutunci a yi mai ba. Amma babu ruwansu, ga shekaru ga mallanci, amma sai ga an yi mai rashin mutunci. Shi mai rashin mutuncin nan bai sani ba, kamar yadda yake marashi mutunci ba, shi ma wancan da zaka shi ma yana da marasa mutunci irin ka. Don haka in ka aibanta uban wani, da sama an ka je ka, kana da uba ko baka da? To kana tsammanin ka aibanta uban wani, shi ko ƴaƴa ne su ƙyale ka, su ƙyale ubanka? Sai su aibanta ubanka. Kaga wajen ubanka ka zagi uban wani, shi ko wani ya zagi ubanka, wajen ubanka zagi kai, wace riba ka ci? Ka zagi mallamin wani, kai ba mallamin ka ba, aqida ko guda, kuna da bambancin fahimta ko bambancin aqida ko bambancin menene. Don haka sawo shi gaba kai mai tas, yana da almajirai ƴan iska irin ka. Su ma ka zagi mallamin, kana tunanin su ƙyale naka mallami? Sai su ɗauko naka mallami wanda kawwa mallamin su ma su wa naka haka nan, wajen wa mallamin ka zagi kaya ka kafin ɗan banza. To wace riba an ka ci? Ka zagi mallamin, sun zagi mallamin ka. Ka zagi uban, sun zagi ubanka. Faɗi wace riba ka ci kai da ka tudda wa kai ci, wace riba ka ci? Babu wata riba. To abin da ke gudana kenan yanzu, abin da ke gudana, in kuna kallon social media, kuna ganin wasu yara, asalin yaran 'yan ɗariƙa ne. Sai yara su maga sunan, ba wai yaro guda ko biyu ko uku, suna da yawa. Sai ka iskan ma yaro ya zo da tagara, ya yi tagara ta mahaukaci, ta mahaukata. Sai ya zo sai ya ɗauko wata magana tawa, wata magana da ni cikin wa'azi, sai ya ɗauko da siga ta mahaukata. Kaga da suke son su nuna? Abinda suke son su nuna, Bello Yabo mahaukaci ne. Wagga magana da ya ba wa'azi ta ba, ai hauka ce yake yi. In kun ka bincike, duk ku binciki profile ɗinsu, za ku ga cewa 'yan ɗariƙa ne. To 'yan ɗariƙa in sun yi ƙiyar Bello Yabo, kaga ba mamaki. Eh, to ana da sai ga ahalus sunna su ma masu yadda ayin cewa 'yan uwan Bello Yabo na, su ma sun ka ɗauko nasu. Sai ka ga yaro ya kafe hoton Bello Yabo ko hoton wani malami, ya faɗa mai abin da yake so. Tsoho ɗan kwara, tsoho ɗan raraka, tsoho ɗan kaza. Kaga da jin mutum ya ce ma tsoho, ka san ba wari ne hake ba kenan. Ya san ba wari ne hake ba. To duk wanda ya kai tsoho ya kamata a ce ka haɗin gwiwar kalma game da shi. Amma saboda rashin mutunci, to ba mu san cewa yadda suke da marasa mutunci, mu ma muna da namu. In sun kai, ni ba taɓa ce mu wani te kai kaza na rashin mutunci ba, amma dai da kai shi haka nan kai ma za a yi ma, kamata dinu tudanu. To yanzu kawa wani kai ma an wana ka, don Allah wace riba an ka ci? A ga babu wata riba. To abin da anna ana yi kenan. To tun suna an ka samu yara, an ka sai musu wayoyi, an ka iza su, ba abin da aka so illa zagi Bello Yabo. Sun kai ta zagin Bello Yabo, wanda dukkan diba daga wanda ni ɗa na bakwai da shi sai ba wanda ko a ƙane na, duk ƴaƴana ne na ko haihuwar barki na isa haihuwarsu. Sun kai zagi da dukkan ido da samu ba san sana'a mafi hasara ita a zagin Bello Yabo. Don ka zagi mutumin da ke jin ciwo in an zage shi. Akwai mutanen da in ka zage sai su ji ciwo. Wasu su kai ƙara inda 'yan sanda, wasu su kai ƙara kotu, wasu su kai ƙara inda wani magabacin ka ai ba magana.
Wallahi tallahi da za ka yi shekara 100 kana zagi na, ban da lokacin ce ma ka bari ko in ce wadda Allah wanda ya ce ma ka ci gaba da yi, ni zagin ka zai yi min. Inda zagi na aibanta mutum da yanzu ban da rai. Zagin da an kai mutum, masu basira, masu ilimi, masu barjin sun ka zage da zagin su bai ba ko balle kai da birtacin banza. Eh, to yanzu an yi zagin, an yi zagin, ni dai na kai ido na samu, ban ce musu ko kala ba. To yanzu kuma an sake wata dabara. Yanzu shafuffuka ana buɗe da sunan Bello Yabo. Kuna ganin su aiko shafuffuka, abinda an gare da shafi 10, Bello Yabo Da'awa Group. Ni dai ban social media magana gwara, duk abinda kuka gani ga social media ba Bello Yabo bane, ba rubutun Bello Yabo bane, ba na bane. Amma ga yaran nan ɗiyana suna buɗe Da'awa Group na tura wa'azina. Kamar wa'azin nan yanzu in ka ba da awa 2 da na zuwa isha'i an tura. Muna tare? To iyakarsu an na wannan Da'awa Group. Duk abin da ya wuce Da'awa Group, Bello Yabo Da'awa Group number 1, Bello Yabo Da'awa Group number 2, har guda 10. To saura duk ba su na buɗa su ba. Sai an ka dawo su masu suka ta ba su da imin ƙazuffa da sauran abubuwa, ba abin da ba su ce mini. Kuma sun ka dawo yanzu sai sun da sun ka ga waccan bata kare, to bari su biyo. If you cannot beat them, you join them. Abinda Bature ya ce, in ba ka iya faɗa da su, shiga cikin su. To yanzu an dawo kuma abinda ake so a nuna mana nesa, ai tare muke da Bello Yabo. Su waɗannan masu iya da Bello Yabo fa, masu Bello Yabo ƙazufa da ƙarya da cin mutunci da zagi da ƙazafi. Sai sun ka da yanzu ana na an buɗe shafuffuka, Sheikh Bello Yabo Sakkwato, sai a ɗauko hoto na, a samu wani hoto na sai a sa ga shafin. Shikenan sai a kama rubuce-rubuce. Duk wanda an nesa ya gani mi zai ɗauka? Sai ya ɗauka Bello Yabo ne. Illa mai hankali kawai ku gano ba Bello Yabo ba ne. Muna tare? To yanzu wasu ma sun mai da abin kasuwanci. Ana nan ana tura neman taimako. Yanzu ku dibo, ba ga Markazin Sunna nan ba. Ku diba gabas da yamma, kudu da arewa, kun ga akwatin neman taimako Markazin Sunna? Da ɗaya ba mai akwatin neman taimako ba. Kun ga wani allo wanda ka nuna muna da akawun? Da ɗaya Markazin Sunna ba ta yi akawun wanda aka sa mata kuɗi ba. Mu ba mabarata ba ne. To shafi na an buɗa Sheikh Mallam Bello Yabo Sokoto. Wasu sun tura akawun number su da sunayensu, ana turo musu kuɗi, don Allah a taimaka, yaro bai da lafiya, za mu kai shi asibiti a sawo, amma kuma cikin akawun ɗin za a sawa, amma kuma shafin Bello Yabo. In ka gani ni za ka ɗauka, sai ka ɗauka almajiran Bello Yabo ne da sanin Bello Yabo an kai. Kuma masu yin haka, masu wannan tambaɗa, wannan raraka da maƙiya Bello Yabo ne. Inda ma waɗanda, inda ma cikin ku ne almajirai waɗanda ake tare da su, maƙiya ne waɗanda za ta takobi ga yaƙi da Bello Yabo. Kuma kaga inda Allah mai she su. Bara da sunan Bello Yabo. Jama'a, an koma baya ko ba a koma baya ba? Maƙiyanka, ni na riƙe da Allah ya yana ƙiya da kai, ko ni naka bani so. Aljanna wallahi in ga hannunka take na yafe ta, balle wani abin duniya. To yau duniya ko shedan ba su kiya da shi wanda zai kiya da Bello Yabo. Amma kuma sun dawo cin abinci da Bello Yabo, da sunan Bello Yabo ana roƙo, yaro bai da lafiya, wani bai yayi kaza, ana neman mai taimako, maraya ne, a tura ga akawun ɗinsu da sunan Bello Yabo. Da abin ma yayi musu daɗi, akwai wani ɗan kasuwa ne yau haja ta da sunan an buɗe akawun da Sheikh Bello, Malam Bello Yabo Sokoto, da shafin Bello Yabo an naira tallata haja. Bello Yabo ɗan kasuwa ne. To da shafi mai sunan Bello Yabo an naira tallata haja ta, kuma duk makiya Bello Yabo ne fa, duk makiya Bello Yabo ne. Kaga in ka gani kenan yanzu Bello Yabo ya bawa wa'azi, yanzu talla talla agwagwa da buji ya kai da masu suka. Alhali wallahi duk ban ba san su ba illa ga suna. Gudan su duk ya zo ne ya tsaya ban cewa wannan shine wani, ban san su ba. Kuma makiya ne. Na ga rubuce, ina da rubuce rubucin da sun kai ta yi game da batunci, kuma sunayen sun ka rikide. To kun ka san mi hikima haka nan? Tunda sun yi batuncin sun ga bai ba, don abinda sun kaso su mai da Bello Yabo zindir. Najeriya ba mai hulɗa da shi. Ai Bello Yabo ya yi kaza, Bello Yabo ya yi kaza, Bello Yabo ya yi kaza. To sun ga ba a saurari su, yanzu su bar su dawo su nuna ai sun tare suke da Bello Yabo. Tare suke da Bello Yabo. Don haka su tallata abin da suke sun tallatawa, Har malamansu da suke ganin malamansu dole zai sai an laɓa ga Bello Yabo an tallata malaman. To ni kaga maimakon in yi baƙin ciki, ni wallahi abin farin ciki na garan. Saboda me? Saboda in ya zan kwarjininka ya kai, ba wai masoyi ɗaya ka liƙa a gare, amma maƙiyi bai da wani yake sai ya liƙa gare ka. Ai ni babu abin zan cewa illa alhamdulillah. Jama'a, ɗaukaka ce ko ƙasƙanci? Maƙiyi in ya san ka ƙasƙanta yana jingina gare ka. Da ganin maƙiyi, al'aduwul ladud, maƙiyi mai tsananin ƙiyayya da kai, sharri ba wanda bai ƙulla maka ba. Ta abin ga, mi suna ne? Wulakanci ba wanda bai yi maka ga social media. Yau ya dawo gare ka kuma annan yana jinginawa, yana ƙoƙarin ya nuna ai tare yake da kai, yana cin abinci da kai, yana amsa kuɗin mutane da sunanka. Ai sai ka ce ka gode ma Allah. Ya nuna haƙarsu bata cimma ruwa ba. Da Bello Yabo ya lalace sun ga akwai mai jingina kai daga Bello Yabo. To don haka an ba su dama su ci gaba da yi. Ai na ba ku labari, akwai lokacin da 'yan Shi'a sun ka buɗe shafuffuka da sunana Bello Aliyu Yabo ko Sheikh Bello Yabo, Mallam Bello Yabo, wajen shafi biyar an ka buɗe da sunana, kuma duk 'yan Shi'a na buɗe su. An ka taho to asirinsu bai tonu ba sai da lokacin maulidin shugabansu ya taho, maulidin Zakzaky, ana aika happy birthday ga Zakzaky. Dan mutane sun kai to Bello Yabo ko maulidin annabi bai yarda da shi balle na wani. Don haka nan mutane sun gano. Kaga sun gaji sun bari. Da ɗan Shi'a da ɗan ɗariƙa in ya ƙiya da Bello Yabo akwai mamaki? Ba a mamaki, don ƙiyayya ce ta aƙida. Amma abin da an da ban mamaki, wanda ya ce ahli sunna ne, ya aza maka ƙiyayya, kuma ba bari yayi ba, kuma ya dawo kuma yana jingina gare ka, shi da ban mamaki. Don haka tunda kun tabbatar da Bello Yabo Allah bai kaskanta, ku ci gaba da jingina ga Bello Yabo. Majingini ne. Na gode ma Allah. Muna tare. Suna nan shafuka an buɗe da Facebook da WhatsApp da har talabijin na ga an yi da aka ɗauki hoton Bello Yabo an kasa. Talabijin, an buɗe wani talabijin, online TV, an ka ɗauki hoto na. Kaga in an sa hoto na kenan wa buɗa shi. Ko ni na buɗa shi ko wani na tare da shi, kuma wallahi tallahi wanda ya buɗa shi maƙiyin Bello Yabo na, bai ta ba mu tarewa ko hanya ba ta haɗa mu ba. Amma ko ya ɗauko hoto na yasa. Don me bai sa hoton mai gida ne? In ya isa. In bai sa hoton mai gida ne. To don haka kaga mu abin farin ciki na gare mu. Tunda yanzu ku ya kamata a ce kuna jingina ga Bello Yabo, ai ni almajirin Bello Yabo nake. Ko? To a ce har maƙiya yau ba su da wanda suka yi sun jingina ga Bello Yabo. Allah mun gode ma. Abinda ni faɗi daidai Allah shi ba mu lada da ni da ku da kuka saurara. Yanda kuskure ya abku Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanmu. Ga ɗaya alhamdulillah, kowa a duniya ya san ina da 'ya'ya. Kuma alhamdulillah Allah ya sa ma 'ya'yana albarka. Sun yi karatun Allah, sun yi na boko. Kwanaki ba mun yi walimar ɗaliban Markazin Sunna ba? To in muna da rai ba da daɗewa ba zan shirya walimar ɗiyan Bello Yabo, yanzu ba ɗaliban Markazin Sunna ba. Zan shirya ɗiyana, kowa zai ji matsayin da sun haka na rayuwa. Ina da 'ya'ya. Amma haka 'ya'yan wasu ka kai Bello Yabo suna zagi na, to in dai kun ji min zagi miliyan, ɗana kan wallahi ba zai kafe wani dattijo ya zage shi ba. Ɗana dai da na haifa wallahi ba zai zage wani dattijo ba. Amma duk ɗan ɗan wani da ka ganin Bello Yabo ya isa ya zaga, bismillah ya zaga ga Bello Yabon nan. Ba shi ba wallahi ko uba ne ya zagan zagin uba ne ko mi bai balle shi. Bari in ba ku wasu 'yan misalai. 2022, kafin a fara zaɓe, kafin a shiga hada-hadar zaɓen 2023, zaɓen 2020, 2022, Rabi'u Musa Kwankwaso, shugaban Kwankwasiyya, ya zagaya ko ina Najeriya yana buɗe ofishin sabuwar jam'iyyar ta NNPP mai kayan marmari. To yana da al'adar duk garin da ya zo, in dai garin musulmi ne, to zai sa akwai in ya san wasu malamai, kuma zai haɗa da magoya baya ne na garin na a haɗa shi da wasu malamai, zai kai ma malaman ziyara, ya nemi goyon bayansu, ya tallata musu jam'iyya ta da kuma addu'a. To lokacin da ya zo Sokoto buɗe ofishin NNPP, ina tsammanin February 2022, kafin a yi zaɓen 2023. Da ya zo Sokoto, cikin malaman da ya ce zai ziyara, Sai ya sa an kasa sunan Bello Yabo, shi ya sa suna na, wani ya sa suna banda cikin dai malaman Bello Yabo ya shigo da sauran malaman da zai ziyara. Ƙarshe ya ce gidan mallawa da gidan mallawa da ya faɗo gidan nan. Nan ya zo fa, kuma ba shi kaɗai ya zo ba, akwai tawagar da ya zo da ita, daga cikinsu akwai Injiniya Buba Galadima, sannan akwai national chairman na NNPP da sauran tawaga ta yi, sannan akwai mutanen NNPP na nan Sokoto da ya iskan ma, akwai ɗan takarar gwamna lokacin nan, Sanata Umar Ɗahir Tambuwal, akwai makwabci na Barista Aliyu Sanyin na, akwai Mas'udu Musa Bashar, ɗan takarar House of Reps lokacin nan na NN, duk tare da su an ka taho nan falon gidana an ka zauna. Bayan ya tallata jam'iyya ta, ya nemi goyon bayana da addu'a na, sai an ka ƙare, an ka da Allah ana so a yi group photograph. Mun tashi haka ɓaci da rai da an ka ɗauki hotuna duk tare da su. Sai ɗan ɗan wani mallami nan garin, da daddare an kai, gobe da sahi sai ya yanke hoton, sai ya yanke bakin inda nake da ni da Rabi'u Musa Kwankwaso, sai ya tura ga shafin ta na Facebook, sai ya ce munafuki makwaɗaici. Wani an munafuki makwaɗaici, saboda me? Bai san gida na Rabi'u Kwankwaso, to ya ɗauka ni ta gidan Rabi'u Musa Kwankwaso wurin kwaɗayi. Ko da na bincika sai na gano wallahi da gidan uba ne Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo gida, da gidan uba ne an kai wannan inda nake. Amma kaga bai ce mu uba ne munafiki makwaɗaici ba, ne ce munafiki makwaɗaici. Don Allah an yi adalci? A'a, in dai 'yan siyasa sun zo inda mutum muna, to uba ne ya kamata ya fara kafewa ya sabu baban munafiki makwaɗaici, sannan Bello ya bai biyo baya. In dai adalci za a yi, da gidan uba ne wallahi Rabi'u Kwankwaso bai tsaya ko ina ba sai gidan nan, sannan ya zo gidana. Amma ni an munafiki makwaɗaici. To irin su irin suna nan tattabubu. To yanzu in ya ce muna, to kada tsammanin wani ɗana ya ɗauki hoton uba dai shi ma ya rama. A Allah ya tsare mu. Ko ba baya ce, ko ba baya ce, ko ba baya ce mu gare mu yan haka da. Don haka ba ɗiya ba haku da almajani, ban ba kowa shawarar ya zagi wani ga social media ba. Ko ba baya ce, mu iyakanmu da social media a tura wa'azin nan mu saurara shi kenan. Sauran shirgida ba da ta yaran mu musu abinsu. Muna roƙo Allah ya shiryar da mu.